To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
To yana ɗaya daga abin da yake sa sai yarinya sai ta taso da wannan abin. Sannan na uku akwai, Anty Lami, rashin nuna wa yarinya muhimmancin wasu. Mafi yawan lokaci muna denying yaranmu daga sanin muhimmancin wani a rayuwa. Suna ɗauka rayuwa wai ɓangare ɗaya ce. Mai yiwuwa su ɗauka su ce duk wanda yake da kuɗi shine za a iya saurara, duk wanda yake da mulki shi za a saurara, duk wanda yake maɗaukaki shi za a saurara.
Iya saurara.
Sai a koya musu su kasa gane muhimmancin ragowar ɓangarori. To saboda haka sai su taso da abin da yake da cikakkiyar ma'ana ta girman kai. Me ma'ana ta girman kai? Ma'aiki ce mai girman kai ko ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Sahabbai, wanda daga cikin sahabbai ce, ina so fa in sa riga mai kyau, na ado, in zo cikin al'umma ma in son samu na ne babu wanda ya kai ni fitowa fefe. Ya ce ba wannan ne girman kai ba, raina mutane da ƙin gaskiya. Sai ya zama yaro ka je ka cusa masa abin da, Anty Lami, zai zo ya raina mutane ya ƙi karɓar gaskiya. Saboda menene? Saboda baka nuna masa relevance na abu ba. Iyayen da sai ki ji mutum ya ce sunansa Abdulkadir na Malam Sambo. Ya haɗa kansa da wani aboki ya ce ai wannan mutumin da kake gani.
Kansa da wani.
Akwai wani uban da na taɓa sani ya rasu, yakan ebi kuɗinsa ya ba wa abokinsa. Idan gidansa da larura zai ce ku je gun wane ku gaya masa ba kaza ba kaza kuna da matsala, ya ba ku. Sai su je gurinsa su karɓo, kuma har uban ya mutu da shekaru sunan wancan baba a wajensu.
Bai faɗa baba.
Shi uban bai taɓa barinsu sun gane da kuɗinsa yake musu hidimar ba. To haka har a dangin uba, sai ki ga uba yana zuwa yana girmama ƙaninsa ko wansa talaka. Ya ebi 'ya'yan su tafi yana gaya musu wane shi ya riƙe ni.
Ƙwarai sai.
Wane a gidansa na taso. Yana gaya masa fifiko, wane shi ya kai ni makaranta, wane shi ya kai ni makarantar allo, wane shi ya ja ni kasuwa. Saboda haka sai yaran su zama kankajeransu ya ragu. To amma lokacin da kake nuna cewar yadda yaran mu yanzu suka taso, Anty Lami, kullum menene wanda ya fi alheri a cikinsu? Wanda ya taimake su. Wane ne wanda ya fi alheri? Wanda yake ba su kuɗi. Waye wanda ya fi alheri? Wanda yake zuwa gurinsu. Waye wanda ya fi alheri? Wanda suke ganin da mamora a jikinsa. To wajibi shine akwai ƙananan abubuwa daidai da ɗan kwasar kashi da me zai kwashe maka masai, daidai da wanda zai goge takalmi. Wataran fito ranar Asabar ɗin ƙarshen wata da yaranka da takalmi ɗinkakke su zo a rasa mai gyaran takalmi. Ka ce ka gani ashe kowa da ranarsa. Let them value everyone. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da lokacin da yaranka ka nuna musu kuɗi is everything. In kana da kuɗi zai iya sa ya komai a ma.
Komai.
Saboda haka to za su taso da wannan kankajere. Sanda ta je gidan mijinta ta tarar Allah ya mata rufin asiri ko yawa ubanta rufin asiri fiye da mijin ko dab da mijin ko kuma a'a nata ma kuɗin ba a cefane ne shi yasa ta kamo mijin a kuɗi. To sai ki gani an samu ta zama 'yar bani na iya. To yana ɗaya daga abin da iyaye za su yi gurin taimakon 'ya'yansu, fito musu da amfani da alherin wasunsu. Kada ku bari yaranku su fahimci ku kaɗai ku ne masu alheri, ku kaɗai ku ne kuka cancanci girmama, duk wanda ya muku abu daman kun cancanci wannan abun. A'a, ku dinga fito da fifiko, ku dinga fito wataran da tawali'u, ku nuna musu yadda wani abin yayi. Sannan na biyar da za na huɗu ko na biyar shi kuma shine barinsu, Anty Lami, da tunanin kawunansu. Mafi yawan lokaci mukan bar yara su ɗauki ɓangaren da za su ɗauka na rayuwa, su ɗauki layin da za su bi na rayuwa. Shi ma wannan yana kai yarinya mace ta zama 'yar bani na iya. Lokacin da yarinya, Anty Lami, ta taso babu wanda ya koya mata komai, babu wanda ya mata komai ko to ba ta yana mata tasiri. Bari mu fito da misalin da za mu fahimta.
Sosai.
Mafiya yawan malamanmu waɗanda za ki gansu 'yan taraɗi ko kuma 'yan da'awar ilimi ko 'yan tada ƙura, za ki ga sun yi karatu a wajen ƙasa. Saboda haka idan suka tashi ba wani malami da suke ganowa ya cika musu ido. Amma wanda ya karatu a gida, ya je zauren malam wane na kan tudu, ya je kan zauren malam wane na gangare, ya je kan zauren malam wane na loko kaza, ya je zauren malam wane na unguwa kaza, idan ya hau lasifika ya ce duk Kano ja In ya tuno da wancan, ya tuno da wancan, zai ce jarumai ne.
Jarumai.
Ba zai ce jahilai ba ne. Kin gane? Saboda abzaliya na cusa su da suka shiga cikin al'umma, suka ga wani malamin ya riga su leƙa inda suka leƙo ɗin.
Inda ba su kai Sosai.
Amma lokacin da ya fito waje, ko da na boko, yaran nan da aka kakkai ƙasashen waje, wani paper da na taɓa gani wani ya yi rubutu, yana ɗaya daga implication ɗin. Sun raina Najeriya daga farkon ta har ƙarshe. Duk yaron da ya dawo zai ce, "Haba malam, Najeriya lalatacciya, ai rayuwa ka je Cyprus, rayuwa ka je kaza." Advantage part of Cyprus ya sani. Inda ya je a Cyprus gurin a inda ya je yanzu, wanda ya zo Najeriya zai yi karatu, sai ya sauka yi karatu a jami'ar Abuja, daman da kuɗinsa kuma Da komai, ya zo ya ga tituna, ya gama karatu a ko kuma ya je a irin National Open University, irin waɗannan makarantun, ko private university ya karatunsa, ga mota daman ana kai su makaranta, shi ɗalibi ne na karɓar treatment.
Da kuɗinsa.
In ya tafi zai ce Najeriya lalatacciya ce?
Ba zai ce ba.
Idan kana so ka gane ƙasa mai kyau ce ko mara kyau, ka je ka bi ka shiga Ka shiga ta ɓarauniyar hanya.
Tafi lungu, ka je unguwa.
Ka je ta ɓarauniyar hanya ka gani. Saboda haka wannan rashin cusa yara a cikin rayuwar yau da gobe ko antilami yana kawo wannan kankajera. Lallai mu yi ƙoƙari mu dinga nuna yaran mu, aikata maƙotanku ta koyi ɗinki. Wallahi da rashin mutuncinta za ta san matan nan wata ran ta min rana.
Tai min rana.
Aikata, akwai wani abokinmu, na ce kai kana da 'yan kuɗi amma ka bar yaranka a islamiyyar lokaci. Ya ce so nake idan sun zo yin abu sun ga wannan ya sai din su daina. Ya ce yanzu idan ba su yi karatu a nan unguwar ba, ba wanda suke gani da kima.
Babu, ba wanda za su gani ka.
Ya ce ina fita majalisa mai hira saboda in sun ganni da wa'annan ko sun ga wannan wataran ya fito da abinci mun ci ko mun gaisa, dole za su ji nauyinsa ko ba su girmama shi ba. In an ce kun san wannan, za su ce eh, abokin babanmu ne. To wataran yana daga wa'annan abubuwa. Dole na huɗu ɗin nan sai mun saka wa yara wannan sun gane cewar duka abin da suka yi shura da shi da duka abin da suka ɗaukaka, su sani akwai wani a gabansu. Akwai wani a gabansu. Dukan abin da suka yi shura a kai, su san akwai wani a gabansu, akwai maɗaukaki bayansu. Ba wai sun shura yanzu aka yi musu wahayi ba. Akwai wanda zai zo duk da ilimin da mutum zai da da'awar kuɗi, littafin wani fa ka karanta kai ilimin. Ya kai ka san kana da ilimin?
Ƙwarai. Kasa To.
Littafin wani ka karanta, kai ba sahabi ba ne.
Ba ɗuro maka shi aka yi a ƙwaƙwalwarka ba.
Ba ɗuro maka shi aka yi ba. Saboda haka dole sai an fitar da wannan. Sannan daga abu na biyar da za mu tsaya a kansa, sai mu ba da 'yan shawarwari akan wannan kanjajeren, shine hierarchical order a gidaje. Anti Lami, da duka gida in ka je, wala baka buƙatar a ce waye babba.
Babba, ƙwarai. Babu.
Baka buƙatar a ce waye ƙarami. Yanzun nan da za ka waiwaya ka ce ina kofin nan, ƙaramin gurin baya buƙatar a ce tashi ka ɗauko.
Tashi ka ɗauko.
Seniority. Ko da a makarantu mukan faɗa na kwana, da abin da ya zaunar da makarantar kwana lafiya seniority.
Ƙwarai.
Malamai sai suka saka wa 'yan aji uku dama suna iya dealing da 'yan aji biyu da 'yan aji ɗaya.
Aji biyu da 'yan aji ɗaya ba.
'Yan aji biyu suna iya dealing da, sai malamai ya zama abin da yake hannunsu kaɗan ne. Sai yaro ya koyi rayuwa a ƙarƙashin doka. Sai ya dinga gane ba zai kankajere ba saboda ya gane wane ya fi ni. Akwai wani gida a unguwarmu, gidan makaranta na Anti Lami. Wallahi in sun kai su biyar ma iyayen gidan nan in suka jero ko da wata ɗaya ɗaya ya girma ɗaya ɗayan ba zai wuce gabansa ba. A tafiya a ƙafa.
Na ƙafa.
Wannan to idan an tarbiyyanci yaro akan haka, zai zo babban yana magana ya katse shi.
Ina. Tab.
Wani zai ce ai mai ilimi ne ya zo lokaci ne yanzu. Wasu suka je gaban ma'aiki sai yake tambaye su akan ba'asin wani abu. Sai wani yaro ya tsugur ya fara bayani, ya ce kai zauna, waye babba a cikin ku? Yi magana. To yana ɗaya daga cikin abin da idan yaro ba a saba masa da seniority ba, da sunan wai sako da sako, ko da sunan rashin kunya, ko da sunan babban Allah bai masa baiwa ta karatu ba, ko kuma babban Allah bai masa baiwar kaza ba, yaron Allah ya masa, kai ta tunzura yaron har ya zama ya iya raina shekarun wancan. Lallai ma'aiki ya ce baya cikin wanda bai tausaya na ƙasa ba kuma bai girmama na sama ba.
Na sama.
Shekaru a addininmu da zamantakewarmu furfura kaɗai wani abu ce. Wallahi akwai jahilin tsohon da zai wa malami gangaren ɗin malami karatu.
Saboda haka waɗannan suna ɗaya daga cikin abin da suke kai 'yan mata, Anty Lami, ta fito daga irin wannan gidan. Na ɗaya dai ru'yatul fadali, ta ga ai ni na fi ka, ai na fi wane, to ya isa ya faɗa in saurare shi. Ya ni ne, ni ce ya kamata in zama domina, a'a na fi shi ilimi, a'a me ya taɓa tsina namun auren ma fa da aka yi gidanmu ne, a'a kin gane wa'annan abubuwan me ranarsa a cikin rayuwa ƙananan to shikenan Anty Lami, idan ta je gidan aure, wallahi tallahi daga day one za ta rushe kanta. Daga day one za ta fara rushe kanta. Daga nan kurin kuma zaman aure ba zai yiwu ba. Idan Allah ya kai mu sati mu gaba, za mu faɗi illolin hakan, sai kuma mu tattauna akan ɗan abubuwan da za a taimaki yaran. Amma dai ga biyar nan mun faɗa da na baya da waɗanda muka ƙara da mun mu samu mu ƙarƙare. Amma dai a taƙaice, kada baki ji ko baka ji program ɗinmu na gaba ba. Yana ɗaya daga illar kankajere baƙin jini da rashin karɓuwa da fita daga zuci. Duk mai kankajere da bani na iya, ko da namiji ne ko mace ‘'yar uwarta take yi, to lallai za a samu ba ta da karɓuwa, ba ta da farin jini, ba shi da karɓuwa, ba shi da farin jini. Shi kuma zaman aure idan ba a samu mawadda da rahama ba, lallai ba za a zauna lafiya ba, lallai zaman ba zai tsawo ba. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya dacar da mu.
To amin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a kira domin neman shawara ko kuma a rubuto tambaya domin a bada amsa. Za mu gintse shirin a nan insha Allahu, za mu sake haɗuwa da ku a gobe idan Allah ya kai mu a cikin shirin dai, inda muke kawo muku batutuwa da dama wanda suka shafe mu mu al'umma baki ɗaya. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.